Shine na huɗu a Najeriya. Ka fito bainar jama'a ka zazzage shi, ka ci mai mutunci, kana ƙoƙarin condemning duk abin da yi na alkhairi. Wannan tallahi, wallahi tallahi ba.
Da farko, tunda mun gama karatu kamar yadda muka saba, akwai wani bayani da nake so na yi minti 2. Domin akwai wani wanda ko malami ne da ake ce masa ko Albayan ne ko waye ma tukunna, ban ƙarasa riƙe sunan shi ba. Akwai wani bidiyo da na yi akan wani yaro da ya yi wata magana ta katobara akan 'yan siyasa Bola Tinubu da ya yake da suna wancan Barau Jibrin. Da farko, ko shakka babu, kai wannan bawan Allah da kake maganin cewa ni in yi wa waɗancan mutanen adalci, ni kuma baka yi min adalci ba. Ko kusa baka yi min adalci ba. Domin abin da ka fara faɗa shine ka ce na kafe Barau, ina ta daddanna Barau zagi. Yanzu ni wannan maganar da ka faɗa ka yaɗa bidiyo tawa cewa na kafe Barau Jibrin na daddanna masa zagi, ni adalci kam? Sannan maganganun da na faɗa kan abin da ya shafi Barau Jibrin da Bola Tinubu, idan za ka yi min adalci ya kamata ka saka asalin menene ya sa wannan magana ta taso. Ba fa kan siyasa ba ne wannan magana. Magana ce da ta shafi aƙida. Amma bari an sa muku ku ji abin da shi wannan mahaukacin yaron yake faɗa.
Yasa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin da Bola Tinubu ba na da na sanin ranar lahira. Allah ya tashe mu da Sanata Barau Jibrin Maliya, ya tashe ni da Bola Ahmed Tinubu.
Da halin matsin da ake ciki.
Wanda kuma ba ni ne farau ba na fara taka burki akan mutanen da suka faɗi irin abin da wannan wawan yaron ya faɗa. Amma da ka tashi, saboda kurin wataƙila dama kana jiran wata rana da zaka samu gabar da zaka gaya min maganar da ka ga dama. Saboda haka sai kai amfani da wannan gabar. Tashin farko, kamar yadda su 'yan siyasa ɗin ko yaran Barau ɗin suke cewa na zagi Barau, kai ma da ka tashi sai ka ce na zagi Barau. Tunda ba so kake kai min adalci ba, so kake ka kare wata manufarka kai ma. So kake ka kare wata ajandar ka wacce kake ƙoƙarin manufarka da kake ƙoƙarin cimmawa, wataƙila ko wani buri naka. To da farko, in dai kai mai adalci ne kuma da gaske kake adalci kake so a yi, ya kamata wancan yaron da ya magana, abin da ya faɗa ni ma na faɗi waɗancan maganganun, ya kamata ka sa maganar da ya faɗa a social media ko a bidiyon ka da zaka fara yi. Idan ka sa maganar da ya faɗa, sai ka zo ka maganar tasa, sai ka zo sai ka yi mata sharhi tukunna, ka fara ta kansa, shin maganar da ya faɗa ya dace ya faɗe ta ko bai dace ya faɗe ta ba? Na farko, tunda kai baka da adalci, ba mai adalci ba ne kai, irin maganar da yaron nan ya faɗa fa ita ce irin kwatankwacin maganar da a yawan aka wayi gari wani ɗan ɗariƙa sai ya fito ya faɗe ta, ya ce ya gamsu, ya yarda da shehinsa cewa ranar gobe kiyama su tashi tare. Amma bari an sa muku ku ji abin da shi wannan mahaukacin yaron yake faɗa.
Yasa Sanata Barau Jibrin Maliya, wallahi azimin da Bola Tinubu ba na da na sanin ranar lahira. Allah ya tashe mu da Sanata Barau Jibrin Maliya, ya tashe ni da Bola Ahmed Tinubu.
Irin waɗannan maganganun ne 'yan izala ko malaman izala suke wa 'yan ɗariƙa da shehunan da mabiyan suke musu ca akan cewa yaya shehun ɗariƙar da ba su san makomarsa ba suke raye cewa ko suke roƙon Allah cewa su tashi tare da shi ranar gobe kiyama. Akan haka wasu daga cikin malaman izala sun kafirta 'yan ɗariƙa da yawa. Saboda me? Saboda su wa'innan 'yan ɗariƙan sun yadda sun gamsu cewa ranar gobe kiyama Allah ya tashe su tare da shehunnansu. Akan haka babu irin kalar maganganu baƙaƙe irin wanda ba a gaya wa 'yan ɗariƙa. Amma saboda kai baka da adalci, wancan yaron da ya zo ya magana ya ce ya gamsu a lahira ranar gobe kiyama Allah ya tada shi da Barau Jibrin da Bola Tinubu. Da na zo na wanke shi, maimakon idan ma ni za ka min gyara sai ka sa shi ma abin da ya faɗa, watakila sai ka gyara mana tare. Amma sai ka ajiye maganarsa baka kawo ba, sai ya zama da cewa ni kadai ni ne mai laifin, saboda kai baka da kirki. To da abin da ka faɗa ni bai shiga kaina ba, kuma maganar da ka faɗa ban ɗauke ta a nasiha ba, na ɗauke ta a matsayin ka samu dama ka zo ka ci min mutunci ka wuce. Kuma kamar goron gayyata ne ka kawo min Na ni da kai mu ɗora a inda ka tsaya, kuma na karɓi goron gayyata ɗin kamar yadda bidiyon ya same ni. Kuma in dai har in ɗan ɗariƙa ya faɗi irin wannan maganar, malaman Izala za su yi masa ca. Ashe kenan sai na gane, ashe 'yan ɗariƙa da in sun ce suna son ranar gobe kiyama Allah ya tashe su tare da shehunansu, ashe da kuke musu raddi, ashe munafunci ne yasa ake raddin. Ashe ana yi ne saboda su ba su da soja, ba su da ɗan sanda. Ashe su ma 'yan ɗariƙa da suna da soja, suna da ɗan sanda, idan suka waye gari suka ce su ma suna son Allah ya tada su tare da shehunansu a lahira, ashe ƙarya ne, ba za a iya musu raddi ba. In dai wanda ya ce yana son ya tashi tare da Inyas an mar raddi, to ba abin da zai hana wanda ya ce yana son ya tashi tare da Bola Tinubu da Barau Jibrin a kasa mai raddi. Wallahi ba kuma mai zafi. Domin ni a aƙidata, wallahi Shehu Ibrahim Inyas da Ahmadu Tijjani wallahi sun fi Bola Tinubu da Barau Jibrin kima ni a wurina. Amma idan ɗan ɗariƙa ya ce yana son ranar gobe kiyama ya tashi tare da wa'annan mutanen, ba irin raddin da ba a masa. Saboda haka ashe raddin na munafunci ne. Shine ni yanzu ka zo kana mai mun da martani saboda wani ya ce yana son wani ya yi amfani da irin wancan kalaman akan yan siyasa, na ce ba daidai ba. Kuma abin da nake so in gaya ma a ƙarshe ƙarshe, ni ɗan Kano ne, ba kai za ka gaya min aikin Barau Jibrin ba.
Shi kadai in bai yi komai ba a zaman shi mataimakin Senate President, in bai yi komai ba sai wannan, wallahi ya ma al'ummar Arewa ba kaɗau kaɗai ba, ya mata wani abu.
Kuma kai da ka zo, maganganun da kake faɗa kamfen ne kake yi, kamfen ne kake wa Barau. Ba wai ka zo wani ba ne kana faɗa kana ba ni kake wa nasiha ba, domin in nasiha kake mun sai ka ɗauko iyaka guraren da na mistake kawai kai mun nasiha ka rufe. Amma sai ka zo kana lissafa ayyuka da Barau yayi. Idan aka zo aka baje matsayin Barau a faranti, aka kalli abubuwan da Barau yake yi, sunan abin da Barau yake bai komai ba. Na faɗa na maimaita, kai ba kai saka sanin ce Barau ya aiki ba, kai ƙarya kake yi. Ai ba kai zaka sanin ce ya aiki ba. Kuma ina da yanci, ina da right in faɗo abin da nake ganin an yi ba daidai ba, domin ɗan Najeriya ne ni, kuma mu ake mulka, kuma ba hauka ake yi ba. Kuma tsarin da suke bi, shi da yake bi, na faɗa na maimaita, tsari ne wanda tun da 'yan siyasar baya sun sha yin amfani da irin tsarin na a kawo babura da motoci a raba mutane. Ƙarshe bai musu maganin talauci ba, bai musu maganin yunwa ba, bai musu maganin kishirwa ba. Ina na akan baka na, ban sauka ba. Kai ne zaka zo ka gaya mun cewa wai maganganu na sun yi zafi, wai in rage, saboda kana son kai ma kai mun shiri, ka zo ka ce wai na zagi Barau, na zagi waye. Kuma aka kai kana cewa mai adalci, kuma duka ayoyin da ka kawo waɗanda suke magana akan cewa wai kul ya ibadiyal ladina asarafu, wannan ayar da ka kawo aya ce da take magana akan mutumin da ke sabo tsakaninsa da Allah da ya halice shi. Ba wai magana kan abin da ya shafi ka ci haƙƙin mutane kuma Allah ya yafe maka ba. Domin Allah ya isan da muke wa 'yan siyasa ta sun ci haƙƙinmu ne, in ba su ci haƙƙinmu ba babu ruwanmu da su. Ni kaɗai ne na taɓa faɗar cewa an ci haƙƙinmu ba za mu yafe ba? Ko ni raina ni kai, raina ni kai? Ni ba karkatacce kuka ba ne ba, wallahi ba zan hawa gurinka ba, da ka haƙura ba za ka iya hawa na ba wallahi. Saboda haka ba ni ne farau ba. Duk maganganun yanzu da kake wani faɗan wasu ayyuka, babu sanatan da a Najeriya in an je mazaɓarsa ba za a tarar akwai wani abu da yayi wanda za a iya faɗa ba. Amma irin waɗannan ayyukan da suke shine ayyukan da mutanensu suka tura su majalisa? Ba su ne ayyukan da mutanensu suka tura su ba. Mun tura su majalisa ne su je su kare muradunmu. Idan sun ga za a ha'ince mu, za a zalunce mu, su nuna ba su yadda ba. Wayannan mutanen suna majalisa, suna senate, aka ware naira tiriliyan 15 za a yi titi daga Kalaba, daga Lagos zuwa Kalaba. Aka kasa cire ƙasa da tiriliyan 1 a biya titin da za a yi daga Abuja zuwa Kano a gyara. Suna kallo aka yi wannan, ba su iya yin komai ba. Kai ka isa ka sani in yabo wa'innan mutanen? Wallahi baka isa ba. Saboda haka ni abin da nake so da kai, ni ba ni da matsala da duk wanda za mutum yake so a siyasance. Ni ban da kes da kai. Ka je kai kamfen ɗinka ga wanda kake so, ka daɗe baka so shi ba. Kuma tun da wancan yaron yake taiwa Barau Jibrin kamfen, ban taɓa masa, ni ba ruwa na ai, ba abin da ya shafi da harkar kamfen ɗinsa. Na yi magana ne akan maganar da ya faɗa ita kaɗai, kuma na maimaita akan maganar da ya faɗa cewa Ya yadda a kiyama su tashi tare da Bola Tinubu da Barau Jibrin. Akan haka ne masa magana. Akan haka na gaya masa irin badakalar da su Barau Jibrin ɗin da Bola Tinubu suke yi a Najeriyance, wanda a haka kuma shi yake son su tashi tare. Wanda kuma irin wannan maganar, kamar yadda na faɗa, 'yan ɗariƙu suna yi a fita a yi musu raddi daga su har shehun nan. Amma saboda kai baka da adalci, saboda tsabar rashin adalci ya bayyana a gare ka, shine ni zaka kafe ni kana ganin wasu maganganu. To ko ɗaya magana ka ban ɗauka ba. Kuma da kake ce mun ina yin bidiyo a bayan gidana.
Kafin ka saki dan zuwa kake bayan gidanka, ƙofar gidanka, ba inda kake karantarwa, ba cikin masallaci kake ba, ba mu.
Ai kai ka san ƙarya kake yi. Kuma yin bidiyo a inda mutum yake yi, a yanzu inda nake bidiyon nan baka buƙatar in ce maka ina ne. Kuma inda nake yin bidiyo guri ne wanda ya girmi in juya kyamara ina haska idan mutanen da suke zaune gabana. Saboda in kai baka san suwaye suke zaune suke sauraron karatu na ba, ni na sani. Kuma inda nake, wata rana bidiyo in ya juya, ba kai zaka sa ni in juya ba. Dan in ina so in juya kyamara yanzu, zan juya kyamara kaga gurin, amma kai baka isa ba, baka kai ba. Sai na gane ashe kai ma karatun da kake yi dama kana yi ne saboda ka gaya mutane cewa kana yi ne a masallaci a ƙarƙashin wasu mutane, kana da wasu followers a masallacinka da suke zuwa suke attending karatunka. Shi yasa ni kake mun gori. Kuma ban taɓa cewa dama ni malami ne ba. Amma kai tunda kai malami ne, Binam Ibn Ba'un ne kai, wanda Hausa suke ce masa ɗan ba'ura, ka je ka riƙe malantarka, ka riƙe tsimman malantarka, ka bani da harkata kurin yi harkata, ka je kai rayuwarka in yi tawa. In kuma ka ce baka yadda ba, to ni da kai in Allah ya so yadda za mu zuba.